Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina wa nabiyyina wa maulana Muhammadin wa alihi wa ashabihi wa sallim. Matasan malaman ɗariƙa sun fara aika zazzafan martani zuwa ga wani malamin Wahabiya Salafiya Izala wanda ake kiransa da suna Malam Alƙasim Hotoro, sakamakon wasu kalamai da ya fito ya faɗa a kan babban malamin addinin Musulunci nan, limamin Najeriya, a Sheikh Professor Ibrahim Ahmad Makari, wanda maganganun da shi Alƙasim Hotoro ya yi akan Professor Makari ake maganar cewa ya kan Professor Makari an tabbatar da cewa hassada ce ke wa Professor Ibrahim Ahmad Makari. Sannan ba a manta ba, a baya Alƙasim Hotoro ya taɓa yin wata magana da ake zargin hassada, yanzu kuma gashi ya maimaita. In Allah ya yarda, ku biyo mu yanzu a tashar nan ta Tazkiya TV don jin yacce ɗaya daga cikin matasan gwarazan malaman ɗariƙa, Sheikh Mujtaba Mai Ɓarota, ya mayar da zazzafan martani akan haka.
Mahassadi Alkasim Hotoro da kuma sauran Wahabiyawa, kun ji kunya, mutu bigaizikum, ku mutu da bakin cikin ku. Ɗariƙar Tijjaniya ɗariƙa ce wacce hatta a Saudiya yanzu ta yadda su ne mutanen kirki, kuma su ne mabiya manzon Allah, su suke kan doron ahlus sunnatu wal jama'a. Da hasadan ku, ina Balalau, ina Kabiru Gombe, ina Sambo Rigacikun, ina ainihin Yahaya Jingir? To yau duk bakin cikin ku, duk hasadan ku, duk makalewa Saudiya ta gano 'yan cuwacuwan addini ne ku, da ɗariƙar Tijjaniyan ake yi, da kuma 'yan failan ake yi, da kuma almajiran Shehu Ibrahim ɗin ake yi. Duk bakin cikin ku sai dai ku mutu, wallahi tallahi Wahabiyawa. Kai Alƙasim Hotoro, tataccen bakin riƙaƙƙen mahassadi, tataccen bakin jahili, ka tabbata duk wasu ayyuka naka na alkhairi hassada ta cinye, hassada ta cinye. Hassadan ka ga Profesa Ibrahim Makari, to sai dai ka mutu. Saudiya da sufaye take yi yanzu, Rabitatul Alamil Islami ba ta yi da wani bawahabi a Najeriya. Rabitatul Alamil Islami ba ta alaka da wani malami na Wahabiyawa a Najeriya. Ta tabbatar da duk jahilai ne, ta tabbatar da 'yanci da addini ne, ta tabbatar da 'yan cuwacuwan addini ne. Yanzu Rabitatul Alamil Islami Saudiya ta tabbatar da 'yan ɗariƙa sufaye su ne asalin ahalus sunna, su ne mabiya Annabi Muhammadu, su ne asalin mutanen kirki. Shi yasa yanzu zaka samu Saudiya ta jawo babban kalifa na Shehu Ibrahim Inyas, ta ba shi shugaban Rabitatul Alamil Islami na Afirka. Sannan ta jawo Maulana Sheikh Ibrahim Dahiru Bauchi, ta ba shi shugaban Rabitatul Alamil Islami na Najeriya. Yanzu kuma gashi ta gayyace Profesa Ibrahim Makari, Rabitatul Alamil Islami zai je ya gabatar da lacca a Saudiyyar da kuke da awan cewa su ne suke mara muku baya. Sun gano ku 'yan cuwa-cuwa ne. Ina Balalau? Saudiya ta gano ɗan cuwa-cuwa ne kai. Ina Sambo Rigacikun? Saudiya ta gano ɗan cuwa-cuwa ne kai. Ina Yahaya Jingir? Saudiya ta gano 'yan cuwa-cuwa ne ku. Ina ainihin Balalau? Ina Kabiru Gombe? Saudiya ta gano ku 'yan cuwa-cuwa ne, ba akan doron ahalus sunna kuke ba. Saboda haka bari su muku tataccen wannan mahassadin, ku ji abin da yake faɗa, sannan mu zo mu tabbatar masa da jahilcinsa. Kuma wallahi mutu bi gaisu kun bari sanya muku kuɗi.
Wani abu da ya faru kan wanda daga cikin wanda suke kallon a matsayin malam wanda bai ta kawai ba matakin ilimi, amma saboda al'amura sun koma siyasa, kalbul haqa'iq. Ilimi ai ba tsarin akademiya ba ne, ka zama dokta ko professor ko kaza, wannan title ne, alqab ne, ma anzalallahu biha min sultan. Alqab ne ake bayarwa, harka ce ta kasuwanci, amma ba shi ba ne ilimi. Al-laqabu shay'un wal ilmu shay'un akhar. Shi yasa ina kalubalantar cewa duk wani malami a kowane ɓangare na ilimi da ya zanto ya yi fice kuma ya san wannan ɓangaren ya iya shi, ya wadatu da tsarin karatun akademiya ba tare da ya zuwa wajen malamai ba a gidajensu ko a masallatai ko juhud fardi, ya dukufa da karatu dare da rana, kawai ya taƙaitu ne iya karatun akademiya, kuma ya zanto malami a kowane ɓangare ilimi, ba za ka samu wannan ba.
To ƴan uwa, Ku ji wannan shine wai Sidratul Muntaha, wanda a Wahabiyawa yanzu a garin Najeriya a Kano wai suna ji da shi wai malami ne wannan. Amma gashi ba abin da ke cikin ƙirjin shi Alƙasim Hotoro sai hassada. Hassada ta rarike ayyukanka na alkhairi ya kai bakin ba wahabiye. Annabi sallallahu alaihi ya ce mu gaya maka iyyakum wal hasada, na hana ku yin hasada, fa innal hasada, domin ita hasada ta'kulul hasanati ko ya akulul hasanati, yana cinye kyawawan ayyuka, kama ta'kulun naru alhadaba, kamar yadda wuta take cinye kirare. Wai wannan maganganun da yake yi na hasara da Professor Ibrahim Makari yake, wanda kai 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 Alkasim Hotoro a cikin almajiran Maulana Professor Ibrahim Makari, wallahi tallahi kai ba za a lissafa ka a cikin masu ilimi ba. Ka zo Kaduna ka gani, ka je ma a kanan na kuma ka je ka tambaye sanda Maulana Professor Ibrahim Makari ya zama senior lecturer, ka faɗa mun wanda yake sama da shi a ainihin BUK a Kano. Ka faɗa mun, ka je ka tambaye malaman BUK, za su gaya maka waye Professor Ibrahim Makari. Sannan ka zo Kaduna, ka zo ABU Zaria, za a gaya maka wane ne. Ka zo ka ga almajiran Professor Ibrahim Makari, kai ba za a sa kama a cikin ma ƙananan almajiran shi ba. Ba za a sa kama a cikin ƙananan almajiran shi ba. Sannan ka zo nan Kaduna State University, zo ka ga ainihin lecturori wanda a addini a kowane fanni na ilimi sun maka nisa, amma in Professor Ibrahim Makari ya zo, zo ga yadda ake mai ladabi da biyayya, zo ga yadda ake girmama shi. Yanzu ka zo nan kasu Kaduna State University, akwai irin su Dr. Fatiki, wanda wallahi al'azim ban taba ganin wani bawahibi wanda ya fi shi sanin loga ba. Ka zo ga irin su Dr. Aminu Yahuza, amma idan Professor Ibrahim Makari ya zo wurin, za ga yadda suke girmama shi, suke azzama shi. Amma sai kai ɗan ƙaramin almajiri jahili murakkab, jahilin murakkab, haka zo kana magana ai al'ilmu shay'un wal menene wal laqabu shay'un akar, ko professor din. To wannan alqab ɗin, wannan title ɗin, in ka isa kai a sa maka mana, kai ka samu title ɗin in ka isa mana. Kuma kana maganan ilimi, ba gori zan ma mutanen Kano ba, har duniya ta naɗe Kano ba ta isa ta kamo Kaduna a wurin malamai ba. Kowane ɓangare boko da addini babu. Ka zo Zaria ka gani, har duniya ta naɗe duk arewa babu inda ya fi Zazzau nan garin su Professor Ibrahim Makari, wallahi ba inda ya kai shi karatun addinin musulunci. Ko yanzu in za ka shigo cikin Zaria a irga wuraren da ake ɗaukan karatu da irin malaman da Zaria ta ƙunsa na addini, wallahi ba za a samu irinsu a Kano ba. Ka je ka tambaye Dr. Lawi dan Maulan Mushewa Atiku, ya zo Maulidi ko shekara bai yi ba, ya zo Kaduna, ya tabbatar a Kaduna cewa ya tabbatar da wallahi ilimi na kowane ɓangare Kaduna an fi ku, Kano Kaduna an fi ku wallahi. Haka na maganin cewa wai ai shi ilimi ba wai ka je irin tsarin akademiya kaza ba shi. To in ana maganan ilimin zaure, ka san waye baban Professor Ibrahim Makari? Baban Professor Ibrahim Makari yanzu baka isa ka zama liman ba a garin Kaduna, yana ɗaya daga cikin mutanen da sai sun tantance ka. Baban shi malami ne, warisal ilma kabiran an kabiran, aban wa umman, jaddan wa jaddatan. Ya gaji ilimi kakanni da kakanni, uwa da uba, kaka da kakanya mace. Haka na maganin cewa wai ba title ba ne. To kai ka in ka isa mahasadi, in ka isa mutu bi gaizi ko idan ka isa wannan alƙab din na prof in wasa ne ka sa mana, ka sa mana. To yanzu ga Saudiya, Saudiya ta kira Maulana Professor Ibrahim Makari Rabitatul Alamil Islami. Ina Kabiru Gombe, ka mutu da bakin cikin ka. Ina Balalau, ka mutu da bakin cikin ka. Ina Yahaya Jingir, ka mutu da bakin cikin ka. Ina san barga cikin mutu bi gaizukun, duk ku mutu da bakin cikin ku. Ya ku al'ummar duniya, ina so ku shaida, Saudiya ta sanar ta ce wallahi ta gano tafiyar sufaye, tafiyar yan ɗarika ita ce tafiyar Allah, tafiyar manzon Allah, ta watsar da wahabiyawan Najeriya. Yanzu da 'ya'yan Shehu Ibrahim ake yi, mu da ake ce mana ɗagutun, mu da ake ce mana masu bautar Inyasi, to yanzu Saudiya ta gano cewa mu ne mutanen kirki. Saudiya ta gano cewa almajiran Shehu Ibrahim su ne asalin ahlus sunna. Su Balalau 'yan ciwa-ciwa ne, su Kabiru Gombe 'yan ciwa-ciwa ne, su Yahaya Jingir 'yan ciwa-ciwa ne, su San Barga cikin namu na Kaduna ɗan 'yan ciwa-ciwa ne, su Ahmad Gumi, duk da shi Ahmad Gumi yanzu ya fara hawa kan layi, ya fara tahowa, ya fara hawa tafiyan ahlul baiti. Eh, shi za mu dan fara dan sassauta masa. Amma billahi lazi wahabiya kun ji kunya, kun ji kunya, kun ji kunya, wahabiyawa kun ji kunya. Saboda haka kai Alƙasim Hotoro, wallahi al'azimu baka isa ka haɗa farcen almajiran Professor Ibrahim Makari ba. Wallahi tallahi ba ku san waye Professor Ibrahim Makari ba. Mu da muke garin Kaduna mu za mu gaya muku waye Professor Ibrahim Makari. Sai ka gama ganin senior lecturer a ABU, the best university in Africa, the best university in Nigeria, sai ka gama ganin senior lecturer na addini, amma in ya ga Professor Ibrahim Makari sai ya ga ya jinjina, ya koma ya yi biyayya. Senior lecturer al-muhadir fil jami'a, idza ra'a maulana Professor Ibrahim Makari ya ta'ta ra'sahu, ya tata'ta ra'sahu, zaga yana ƙasa ƙasa da kanshi. Saboda haka lallai ilalla wahabiya kun ji kunya, kun ji kunya. An gano 'yan ciwa-ciwa ne ku, an gano masu ci da addini ne, an gano babu ilimi tattare da ku, an gano ku ba masu koyi da sunnan Annabi Muhammadu ba ne wahabiyawa. Wallahi an gano 'yan ciwa-ciwa ne ku, 'yan ciwa-ciwa ne. Yanzu kai Alƙasim Hotoron banda baka da kunya, har ka kalla Maulana Professor Ibrahim Makarin ka rinka dangana ilimin shi da alƙaf. Kawai suna ne, title, title, saboda baƙin ciki da hasada. To bari in sa maka Professor Ibrahim Makari ka gani, bari in sa maka ka gani, sai dai ku mutu da baƙin cikin ku. Bari in sa maka gani.
Kafin tambayoyin ina da sanarwa, kuma ina roƙon a karɓe shi da babban zuciya. Insha Allah daga yau har zuwa kwana 4 ko 5 masu zuwa ba ni zan ci gaba da tafsir ba. A karɓa da babban zuciya. Ina da taro a Makka gobe insha Allah na Rabitatul Alamin Islami.
Allahu Akbar.
A gata ina da taro a Rabat. Akwai sanannen darasi wanda sarkin Morocco ake yi tare da shi a kowane shekara. Bana ya kamata in je, amma darasi ne tare da sarki, amma duk da haka saboda wannan karatun ya sa ban je ba. To amma akwai wani conference kuma wanda kuma dole ni kuma zan kaddamar da paper a wajen ranar Litini kuma. Gobe Asabar da Lahadi a Makka, ranar Litini a Rabat a Morocco. Sai na sa ran insha Allah ranar Talata za mu juyo. Ni ma ba yanda na so ba ne, amma abubuwa suna faruwa yanda Allah yake so. To kuma bawa sai ya so abin da Allah yake so in yana neman zaman lafiya. Dan haka Allah ya tsara, haka Allah ya so. A duk yanda za a yi ba hakan ba an yi, amma dai hakan aka tsara, wato hakan abin ya kasance. Shi yasa aka takura ma sai ana saura awoyi taron sannan za mu tashi, wato mu samu dai yau mi karatu. In ba haka ba da ya kamata na tafi cin jiya ko shekaran jiya. Allah Ubangiji ya taimake mu. Amma bayan nan in muka dawo insha Allah za mu ja Ramadan da yawa, dan karatun da ake tafiya kuma da umran duk sun zama yanzu wannan tafiyan za a yi amfani da dama a samu a yi umra din in Allah ya yarda. Zai zama in an dawo za mu zauna mu ci gaba da karatu, amma duk da haka ba za a yanke ba. A Imam Dr. Muhammad Kabir Adam zai ci gaba da karatu har zuwa lokacin da za mu dawo insha Allah.
To ƴan uwa, kun ji, wallahi al'azim, wallahi al'azim, wallahi al'azim, baka san waye Professor Ibrahim Makari ba sai ka ga ka gashi ka yi mu'amala da shi. Mutum ne mai kyawun ɗabi'a irin na Annabi Muhammadu, mutum ne mai tawadu'u, mutum ne mai ƙanƙan da kai, mutum ne wanda ya kuma koyo waɗannan abubuwan daga wurin mahaifin shi da mahaifiyarsa, kuma mutum ne wanda yake wallahi tallahi mai cikakken ilimi, mai cikakken ilimi. To ya ku wahabiyawa ku mutu. Yanzu ga Rabitatu Alamil Islami Makka ta gayyaci Maulana Profesa Ibrahim Makari zai je gabatar da muhadara. Kujerar da kake nema Balalau, daman jahili zai hau, Balalau jahili ne wallahi. Kujerar da kake nema Kabiru Gombe, oh daman jahili zai hau, wallahi Kabiru Gombe jahili ne. Kujerar da kake nema kai san barga cikon jahili ne kai wallahi. Kujeran da kake nema ya kai ainihin Yahaya Jingir, jahili ne kai, kai da ko larabcin ma baka iya ba, ko larabcin ma baka iya ba. Larabcin wa'annan shugabannin izalan na rantse da girman Allah jahilai ne, baƙaƙen jahilai. Kabiru Gombe jahili ne, Balalau jahili ne, sannan Sambo Rigachikun jahili ne. Kuma in an ce ba jahilai ba ne, ni mai ɓaro ta zan fito da jahilcinsu. A karatun Ƙur'ani suna ɓatawa, a karatun hadisi suna ɓatawa, a larabci ma ba su iya ba. Ba wanda ban da kilif ɗin shi a bashi minti 5 a ce ya larabci, wallahi bai iya ba. To ku jira ku sa idanu ku ga profesa a Rabitatu Alamil Islami, ku ji yadda zai watsa larabcin da profesan profesa ne. Amma wannan yaro, wannan yaro, wannan yaro ake kira Alkasim Hotoro, saboda ba ka da biyayya, ba ka da manner of approach, hasada ta maka yawa. To ai ko mu baka yi saka yi hasada da mu ballata na Profesa Ibrahim Makari. Bari in ƙara sanya muku irin taɓarɓara da rashin kunya da hassada. Wai ya kalla prof, an gaya maka wannan makamin, ka yi digiri, ka zo ka yi master, ka zo ka yi doctor, ka zo ka yi PhD. An gaya maka wannan makamin ana samun su da wasa ne? Da wasa ake samun su? A ya wuce zancen maganar wasa. In alƙab ne kai ma a makala ma magani mana. Bari sanya muku ku ƙara jin shi.
Wani abu da ya faru kan wanda daga cikin wanda suke kallon a matsayin malami wanda bai ta kawai ba matakin ilimi, amma saboda al'amura sun koma siyasa, kalbul haqa'iq. Ilimi ai ba tsarin akademiya ba ne. Ka zama dokta ko professor ko kaza, wannan title ne, alqab ne. Ma anzalallahu biha min sultan. Alqab ne ake bayarwa, harka ce ta kasuwanci, amma ba shi ba ne ilimi. Al-laqabu shay'un wal ilmu shay'un akhar. Shi yasa ina kalubalantar cewa duk wani malami a kowane ɓangare na ilimi da ya zanto ya yi fice kuma ya san wannan ɓangaren ya iya shi, ya wadatu da tsarin karatun akademiya ba tare da yana zuwa wajen malamai ba a gidajensu.
To ka duba ka gani. Wannan yaro, wannan yaro, wannan yaro, wannan yaro, na rantsi da girman Allah, hassada za ta kashe ka, Alkasim Hotoro. Hassada za ta kashe ka. Hassada za ta kashe ka, ya kai Alkasim Hotoro. Profesa Ibrahim Makari, sai dai ku mutu. In dai aka ce ka je majalisa ta alamul Rabitatu Al'alamil Islami, ka je ka zauna kai magana, kai ko ba kai magana ba, a fagen ilimi duniya ta sallama maka. Wannan kujera, wannan wuri da aka kira Profesa Ibrahim Makari ya tafi, wallahi Balalau bai isa ya je wannan wurin ba. Wallahi Kabiru Gombe bai isa ya je wannan wurin ba. Wallahi Sambo Rigachikun bai isa ya je wannan wurin ba. Wallahi na rantse muku da Allah, Yahaya Jingir bai isa ya je wurin ba. Wayannan ba su ne shugabannin wahabiyanci a Najeriya ba, har ma su ta rigima a tsakaninsu akan duniya, akan kuma ga su baƙaƙen jahilai, baƙaƙen jahilai. Waɗannan shugabannin jahilai ne baƙaƙe. Ɗan karatu na ɗan shan ruwa na tsince-tsince wallahi suka iya, amma in za a zo a baje fagen ilimi, wallahi ba za su iya ba. Kada ku manta lokacin da aka turo Kabiru Gombe Kaduna yana yin tafsiri da azumi, akwai ɗan uwanmu, yayanmu, Sheikh Malam Haliru Maraya a Kaduna. Sheikh Malam Haliru Maraya ya ƙalubalanci Kabiru Gombe cewa akwai littafin Risala, zai buɗe shafi 2 ba tare da ya sanan ma Kabiru Gombe inda za a karanta ba. Zai buɗe shafi 1, idan Kabiru Gombe ya iya karanta wannan shafin ɗaya ya fassara, zai ba shi naira miliyan 1. Wala haka Kabiru Gombe ya yi tafsirin shi ya gama, ya kasa cewa komai, haka ya lallaba ya samu ya gudu. Kuma a lokacin Sheikh Haliru Maraya yana mataki na farko, gashi malami ne ƙwararre a Ƙur'ani, malami ne ƙwararre a fiƙihu, malami ne ƙwararre a lugga, malami ne ƙwararre a balaga, malami ne ƙwararre a nahawu. Sannan kuma a lokacin shine special advisor na gwamnan jihar a lokacin. Kaga duk wani makami da ake buƙata mutum ya taka kamun wani malami da ke ji da kanshi ya ce zai zauna da shi, to a wannan lokacin ya taka wannan makamin, saboda malami ne ƙwararre. Sannan a lokacin shine mai ba gwamna shawara. Amma haka Kabiru Gombe ya lallaba, ya lallaba, ya lallaba, ya samu ya gudu, ya kasa amsa wannan kiran. Saboda me? Saboda wallahi jahili ne. A lokacin inda ba jahili ba ne shi Kabiru Gombe, wallahi in ya zauna da Malam Haliru Maraya ma, Malam Haliru Maraya ya mai alfarma da zai ƙara samun wata ɗaukaka. Saboda shi Malam Haliru Maraya ya ma Kabiru Gombe nisa tuntuni.
Shehu Malam Halil Maraya shine mutum na farko tun kamun bayyanan Malam Abdul Jabbar, shine mutum na farko da ya fara tona ma Albani asiri. Albani Bature mai gyaran agogo, ya ce Albani ba mai gyaran hadisi ba ne, mai gyaran agogo ne. Kusan shekara 40 baya Malam Halil Maraya ya ɗaya daga cikin mutane da Allah ya hore musu bincike. Ɗan Kaduna ne namu nan, ɗan Kadunan mu ne. To saboda haka baƙin cikin ku ya ku Wahabiyawa, mutu bi gaizukum, ku mutu da baƙin cikin ku. Professor Ibrahim Makari yanzu haka maganar da ake yi yana Saudiya. Professor Ibrahim Makari wannan Rabitatu Alamin Islami ta ba shi dama, ta gayyace shi, su ne mutanen kirki. Saboda haka ina isar da wannan saƙon, ku sani ya ku mutanen duniya, ya ku masu ganin cewa 'yan izala Wahabiyawa su ne ahlus sunna mutanen kirki, to yanzu Saudiya ta gano cewa Wahabiyawa su ne 'yan biɗa, Wahabiyawa 'yanci da addini ne. Ta gano cewa ɗariƙan Tijjaniya ita ce addinin manzon Allah. Shi yasa yanzu mu aka ja aka tafi, za a ci gaba da tafiya da mu. Mu ne mutanen kirkin. Waɗannan masu neman tsarkake kansu falatu zakku an fusa kun mutanen banza ne, ba kuma ahalus sunna ba ne. Saboda haka muna kira ga dukkanin wani musulmi ya ji ya gane ahalus sunna mu ne, ahlul bid'i wal bid'ati su ne Wahabiyawa masu dangana ma kansu suna ahalus sunna. Saboda haka lallai ilalla muna gode ma Allah da wannan gaskiya da take bayyana. Saudiya ita ma ta fara gane gaskiya, 'yan baila su ne asalin ahlus sunna. Allah mun gode maka, ashe abin da muke faɗa gaskiya ne. Yanzu ga Ahmad Gumi shi ma ya fara gane tafiyar Allah, ya fara gane tafiyar ahlul baiti, ya fara gane tafiyar gaskiya, yana nema ya dawo ɗariƙa, yana nema ya dawo ɗariƙa, ya dawo tafiyar masoya manzon Allah. Kai Allah mun gode maka. Ga Saudiya ita ma ta gane mu su baye 'yan ɗariƙa mu ne ahlus sunna, masu dawon ahlus sunna duk 'yan ciwa-ciwa ne. To saboda haka da kai da ke da ku, duk wanda saƙon nan ya isan mai, wallahi in kana da ra'ayin wahabiyanci ka cire, domin asalin tushen addinin inda addinin ya zo mana sun gano wahabiya wannan 'yan cuwa-cuwa ne, ba mabiya manzon Allah ba ne. Ka dawo mu tafi tare da kai. Ɗariƙar Shehu Tijjani ita ce gaskiya, Saudiya ta tabbatar. Idan da akan ɓata muke, ba yadda za a yi Saudiya ta gayyace kaliban Shehu Ibrahim, Shehu Mai Inyas, ba yadda za a yi ta gayyace Shehu Ibrahim na Shehu Dahiru Bauchi, ba yadda za a yi ta gayyace Profesa Ibrahim Makari a je a zauna tattauna akan abin da ya shafi ilimi. In dai akan bata muke, kamar da ake ce mana kafirai mushrikai, wallahi ba za su gayyace mu je a zauna akan harkan addini ba. Saboda haka ku gane gaskiya ya ku mutane, dan Allah, dan Allah, dan Allah, dan Allah ku gane gaskiya, ku gane gaskiya lallai ilalla. Wahabiya ba kan addinin Annabi Muhammad suke ba wallahi, makiya Annabi ne, makiya addinin Allah ne, 'yan kwangilan Yahudawa ne dukkansu. Domin Saudiya yanzu Allah ya kawo gaskiya ta fara bayyana, sufanci ya zo, daman shine asalin tafiyar Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, tazkiyatun nafsi. Saboda haka yan uwa, za mu dakata anan. Watan Ramadana wata ne shi sa ko tafsir da muke gabatarwa muna karatu ne kawai zuciya ta samu sukuni. Amma Wahabiyawa saboda ainihin baƙin cikin su ba mu so mu rinka yin raddi da irin waɗannan kalaman a cikin watan Ramadana ba, domin wata ne na Alƙur'ani. Amma irin wannan yaro Alƙasim Hotoro, wannan yaro mai da'awan ilimi, wanda kwanaki in ba manta ba har gyaran larabci ne mai, ko yanzu a cikin abubuwan da ke karantawa ban da lokaci ne, amma wallahi tallahi da sai na mai gyaran larabci, gyaran ka'idan nahau, yana kuskure nahu ma bai sani ba, amma ya kalla kaman Professor Ibrahim Makari waya rinka maganan title ne, title, title. To title ɗin in wasa ne, in banza ne, kai ma ka samu mana. Alƙasim, me yasa Saudiya bata kira ka ba in kai wani abu ne a cikin ilimi? Malamanka ba wani abu bane, ballantana kai malamanka inda wani abu ne da an kira su. Saboda haka yan uwa za mu dakata anan. Allah ya datar da mu. Maulana Professor Ibrahim Makari, Allah ya dawo mana da shi lafiya, alfarma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Subhanaka subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, alhamdulillahi rabbil alamin.
Sheikh Mujtaba Mai Ɓarota, ɗaya daga cikin matasan malaman ɗariƙa, a yayin da ya mayar da zazzafan martani zuwa ga malaman Izala, musamman shi Alƙasim Hotoro, akan maganganun da ya yi akan Professor Ibrahim Ahmad Makari. Allah ya kyauta, Allah ya tsare mu da hassada, Allah kuma ya ɗaura mu akan hanya madaidaiciya. A ci gaba da kasancewa a tashar Tazkiya TV don kawo muku karatuttukan malamai daban-daban. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.